A cikin shirin namu na wannan lokaci za a ji mu ɗauke da shirin zauren VOA tare da Madina Dauda, inda a wannan karan shirin zai ci gaba da kawo muku tattauna ta musamman da wasu daga cikin gwamnonin Najeriya yayin da suka ka ziyara a nan Washington DC. Muna kuma tafe da shirin amsoshin tambayoyinku tare da Ibrahim Ka-Almasih Garba. To amma da farko ga labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga labaran duniya kashin farko. A yau Asabar Isra'ila ta matsa kaimi wajen kai hare-hare a zirin Gaza a daidai lokacin da wani ministan yaƙin ƙasar yake neman aiwatar da barazanansa na yin murabus daga gwamnatin da ke fuskantar matsin lamba akan yadda take gudanar da ayyukan sojinta. An kai hare-hare a sassa daban-daban na zirin Gaza, kuma bisa ga dukkan alamu an mayar da hankali ne a tsakiyar yankin Falasɗinu, kamar yadda shaidu da 'yan jaridar AFP suka rawaito. An ci gaba da kai munanan hare-hare duk da bin diddigi da Isra'ilan ke yi bayan da jiragen yaƙin ta suka kai wani hari a ranar Alhamis akan wata makarantar da ke ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda wani asibitin Gaza ya ce an kashe mutane 37. Rundunar sojin Isra'ila ta amince da kai harin a sansanin 'yan gudun hijira na Nusrat, inda ta ce ta kai hari kan sansanin ƙungiyar gwagwarmayar Islama ta Falasɗinu ta Hamas tare da kashe 'yan ta'adda 17. Hamas da ke mulkin Gaza tun shekarar 2007 ta zargi sojojin da bayar da bayanan ƙarya. Ƙungiyar ta ce mutane uku da Isra'ila ta lissafa a cikin matattu na nan raye. Hukumar UNRWA ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke kula da 'yan gudun hijiran Falasɗinu da take gudanar da makarantar ta yi Allah wadai da farmakin na Isra'ila akan wani wuri da ta ce yana ɗauke da 'yan gudun hijira 6,000. A yau Asabar rundunar tsaron sararin samaniyar Ukraine ta sanar da cewa ta kakkaɓo jiragen saman yaƙin Rasha marasa matuƙa guda tara a cikin 13 da aka harba su a yankuna huɗu na ƙasar. Sanarwar ta ƙara da cewa an harbo jiragen yaƙin shaidar da Iran ta kera a yankin tsakiyar Poltava da kudu maso gabashin Zaporizhzhia da Dnipropetrovsk da kuma yankin Kharkiv da ke arewa maso gabas. An harba makami mai linzami guda ɗaya samfurin X-59 na Rasha da aka harba daga yankin Kursk na Rasha. Gwamnan yankin Dnipropetrovsk, Serhiy Lysak, ya ce hari da jirgi mara matukin ya kai a cikin dare ya lalata gine-ginen kasuwanci da na zaman jama'a da kuma layin wutar lantarki. Kawo yanzu dai ba a bayyana irin barnan da aka yi a wasu yankunan ba. A halin da ake ce kuma, dakarun tsaron saman Rasha sun lalata jirgin Ukraine guda uku a yau Asabar a garin Mozdok na Jamhuriyar Ossetia-Alania na Rasha, in ji shugaban yankin Sergei Menyailo. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Masu zaɓe a Slovakia da Italiya da sauran ƙasashen Tarayyar Turai suna kaɗa ƙuri'a a yau Asabar, rana ta uku na zaɓen 'yan majalisar dokokin Turai, inda jam'iyyu masu ra'ayin demokuraɗiyya da masu ra'ayin riƙau suke neman samun galaba a cikin mambobi 27 na ƙungiyar. A ƙasar Slovakia, batun yunkurin kashe firaministan ƙasar Robert Fico mai ra'ayin riƙau a ranar 15 ga watan Mayu shine ya mamaye zaɓen da ake yi, lamarin da ya jefa al'ummar ƙasar mai yawan mutane miliyan 5.400 ta da hankali a duk faɗin Turai. Masu sharhi sun ce harin na iya ƙarawa babban abokin ƙawance ga gwamnatin haɗaka ta jam'iyyar Smer Direction mai bin tafarkin demokuraɗiyya damar lashe zaɓen. Fico, wanda ya hau karagar mulki a kakar da ta gabata bayan da ya yi yaƙin neman zaɓe a kan wani dandalin goyon bayan Rasha da ƙin Amurka, yana murmurewa daga raunuka da dama bayan harbin da aka yi masa a cikinsa yayin da yake gaisawa da magoya bayansa a garin Handlova. Ya murmure ne a lokacin da zai yi jawabi ga al'umman ƙasar a wani faifan bidiyo da aka naɗa, wanda shine bayaninsa na farko a bainar jama'a tun bayan harin, 'yan sa'o'i kalilan kafin a fara lokacin kawaici na zaɓen ranar Laraba. Ko da yake Fico bai yi magana kai tsaye game da zaɓen ba, ya caccaki Tarayyar Turai, yana mai nuni da cewa an kai masa hari ne saboda ra'ayinsa da ya bambanta da na Turan. A ƙarshe, A ranar Juma'a wata kotun ƙasar Zambia ta yanke wa 'yan ƙasar China 22 hukuncin zaman gidan yari na lokaci mai tsawo bisa laifukan kutsen yanar gizo da kuma damfara da yaudara ta yanar gizo da ke auna 'yan ƙasar Zambia da wasu mutane daga Singapore da Peru da kuma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Ita dai kotun majistira ta Lusaka, babban birnin ƙasar, ta yanke wa mutane hukuncin zaman gidan kaso daga shekara 7 zuwa 11. Kotun ta kuma ci su tara tsakanin dala 1,500 zuwa dala 3,000 bayan da suka amince da aikata laifuka masu alaka da yaudara ta kwamfuta da kuma aiki da yanar gizo ba bisa ka'ida ba a ranar Laraba.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To jama'a masu sauraron mu, yanzu sai a gyara zama a saurari shirin zauren VOA.
Barkanmu da shigowa zauren VOA. Yau za mu fara kawo muku kashi na biyu a hira da wasu gwamnonin Arewa maso Yamma da suka kai ziyara ofishin sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC kwanakin baya. Yanzu zan miƙa ku ga Murtala Faruk Sanyinna wanda zai jagoranci shirin. Murtala, bismillah.
Daga cikin manyan matsalolin da arewacin Najeriya ke fama da su, taɓarɓarewar ilimi da rashin aikin yi na kan gaba-gaba. Shin me gwamnonin jihohin yankin suke yi domin shawo kan waɗannan matsalolin? Yanzu haka muna tare da gwamnoni uku zuwa huɗu daga yankin domin samun amsoshin waɗannan tambayoyin. Daga cikinsu akwai Gwamna Umar Namadi na jihar Jigawa, wanda kafin wannan mukamin to mataimakin gwamna ne a gwamnatin da ta gabata. Haka kuma muna tare da Muhammad Nasir Idris na jihar Kebbi, wanda shi kuma kafin zama gwamna dan gwagwarmaya ne a ɓangaren ilimi. Sai kuma mataimakin gwamnan jihar Sokoto, Injiniya Idris Muhammad Gobir, wanda tsohon hadimi ne na musamman ga ministan harkokin 'yan sanda a Najeriya. Haka kuma muna tare da gwamnan jihar Niger, Muhammad Umar Bago, wanda shi kuma tsohon dan majalisa ne a majalisar dokoki ta tarayya. To bayan waɗannan muna kuma tare da mutane, wato musamman 'yan Najeriya mazauna nan Amurka, waɗanda su kuma za su gabatar da tambayoyi ga bakinmu. Dukan ku muna yi muku barka da shigowa a cikin wannan zauren. To idan na fara da gwamnan jihar Jigawa, na san da cewa ilimi na ɗaya daga cikin abubuwan da da daman ku kuka yi yaƙin neman zaɓe a lokacin. To sai dai ana ganin yadda ilimi yake, ko kuma ana ganin cewa kusan shekara 8 yanzu jihar Jigawa ba ɗauki sababbin malamai ba, tare da wasu matsaloli da ake ganin ɓangaren ilimi yana fuskanta. Anya da gaske ake za a cika waɗannan alƙawura da aka yi wa jama'a a lokacin yaƙin neman zaɓe?
To, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. To gaskiya ne, ilimi yana ɗaya daga cikin ƙudurorinmu guda 12 da muka yi yaƙin neman zaɓe da su a jihar Jigawa. Kuma alhamdulillahi, abu na farko da muka fara yi da muka shigo shine ita kanta ma'aikatar ilimin muka duba ta, muka ga yadda take da girmanta, sannan muka tabbatar cewar idan dai ana so aikin ne ya tafi daidai, to ya kamata a rage bureaucracy a cikin harkar aikin. Saboda haka muka raba ma'aikatar ta zama kashi biyu. Muka yi a makarantar kula da ilimi mai zurfi da kuma ilimin matakin farko, wato basic education da higher education. Kowace aka yi mata kwamishina na daban. Sannan wannan ya ba da damar cewar za a samu kula ta musamman a kowane ɓangare. So wannan shine abu na farko da muka fara. Abu na biyu, tunda mun yarda cewar ilimin nan shine garkuwa, da muka zo kasafin kuɗi na jiha na farko, a kashin harkar ilimi ita muka ba kusan kashi 32 bisa ɗari na kasafin kuɗin jihar Jigawa na shekara ta 2024. Wannan gaskiya ya ba mu damar mai aibuwa da yawa. A magana da ka zo, sannan muka zo ɗaukan malamai. Of course malamai a harkar ilimi musamman, wato duk idan aka ce maka za ka iya wadata kowace makaranta da malamin da iya malaman da suke buƙata, abu ne wanda ke ba za ka yi shi cikin sauƙi ba. Saboda haka abin da muka ga ya dace shine mu ɗauki census na ina makarantun su shiga baki ɗaya. So yanzu dai muna da complete census na malamanmu a kowace makaranta da suke da shi ta jihar Jigawa.
Mun san yawan malamin, mun san makaranta malami nawa ne, mun san guda nawa ne, wani malami ne yake koyar da wani subject, da waye yake koyar da wani, duka muna da wannan. Saboda ka base da muka samu wannan, shi yasa muka fitar da policy. Na farko dai muka ga cewar haɗa makarantun nan da malamai zai yi wahala, so sai muka kawo harkar technology a cikin ilimi din. Muka yi launching wani abu da ake kira Jigawa Compete, wanda yake wannan zai ba mu damar malamai a sa masa kayan lesson plan da sauran duka abin da ake so a koyar a cikin na'ura, sannan a gudanar da karatun. Wannan ya yi mana, ya taimaka mana ƙwarai da gaske.
Na'am, to a bari mu je ga tambaya ta gaba da za mu yi wa gwamnan jihar Kebbi. Wato wani rahoto da cibiyar The Cable Index ta fitar ya nuna cewa jihar Kebbi kamar ita ce kan gaba wajen adadin ɗalibai yara waɗanda ba sa zuwa makaranta, wanda jihar Kebbi tana da kashi 67.6, wanda ya nuna cewa kusan daga cikin kowane yaro 10 a jihar Kebbi, yaro bakwai ba sa zuwa makaranta. Shin wannan anya bai ta muku da hankali ba kuwa?
To, wannan sakamakon da aka fesuwa, mu dai ba mu yarda da ba gaskiya ba ne. Ba saboda komai ba, saboda mu ne 'yan Kebbi, mu muka san abin da ke faruwa a cikin Kebbi. Kuma na zo a matsayina na malamin makaranta, ba ma malamin makaranta, professional teacher, wanda yake na aje aiki, na zo na shiga siyasa a matsayina na shugaban ƙungiyar malaman makaranta ta primary da secondary school ta Najeriya. Saboda haka na san census bakin gwargwado, ba wai ma na jihar Kebbi ba, na Najeriya baki ɗaya. So waɗannan da suka zo suka yi shi, na gan shi tun ina Najeriya, na kuma da stakeholders ina mun zauna mun duba, mun ga cewa dai wani ra'ayi ne kawai aka sa wurin yin wannan abun gadin. Ko da muka zo mun san sha'anin ilimi yana da wahala sosai, kuma dole ne gwamnati ta tsaya ta tabbatar da cewa ta hito da hanyoyi wanda ilimi zai inganta. Bayan na zo ni kaina na sa kwamiti an yi sampling din makarantun ne, wasu na je da kaina na ga abin da, don ba magana malamai, magana a samu a gyara infrastructure. Idan aka yi gine-gine makarantun nan da annan aka gyaggyara su, sannan maganar malamai ta zo. Bayan na zo na ƙara shekara 5, saboda na ga malamai suna yawan aji aiki, ritaya. Bisa ga jadawali wanda na bi ina president ga gwamnati tarayya, a ƙara malaman makaranta shekaru 5 kamar da aka ƙara malaman university da College of Education. So na zo na yi signing wannan doka into law don mu yi retaining ne malamai. Kwamiti na nan yanzu ana vetting malamai waɗanda suke da suka karanci education a discipline nasu. Muna nan muna ƙoƙari mu tabbatar da cewa mun fito da hanyoyin da za a yi recruiting din malamai. Amma yanzu abin da muke yi, gwamnati tana kashe maƙudan kuɗi ne domin gyaran makarantun ne da kuma samu su kayan.
To yanzu da aka fitar da wannan rahoton, za ku aje shi ne gefe ko akwai wani abu da za ku yi akan shi yanzu?
Eh, akwai abin da za mu yi, dan na sa kwamiti na ce a duba wannan report din da aka fito da shi. Naman ni ina da belief din cewa ba gaskiya ba ne, saboda na san gwamnan da na gada ya yi ƙoƙari kan sha'anin ilimi, sa'an nan kuma ya yi ƙoƙari kan sha'anin yara da ba su zuwa makaranta. To saboda haka mun zo mun dora, mun sa kwamiti, kwamiti yana nan yana aiki. Kuma gwamnatin mu ta hito da hanyoyi wayanda za a rage. Ba jihar da ba ta da out of school children. Wannan ba za a hana shi ba, ba saboda komai, saboda irin waɗannan Islamic schools da a gare mu. So ana yawon almajirai haka da sauransu, in ba an zo an fito da hanyoyin da ya kamata ba domin a rage wannan, ba za a iya kashe shi ba. So gwamnati ta hito, yanzu muna building din makarantun ne wayanda za a yi western education da kuma Islamic education.
Na'am. Mataimakin gwamnan jihar Sokoto, Injiniya Idris Gobir, a kwanan nan mai baiwa shugaban kasa shawara a kan lamuran tsaro Nuhu Ribadu ya ziyarci Sokoto, inda a cikin jawabin da ya yi ya bayyana cewa an sami wato kyakkyawan nasara, ko kuma abin nan za a ce nasara a ɓangaren sha'anin tsaro, inda har yake bayyana cewa babu sauran wani mutum da ke hannun 'yan bindiga. Sai dai a daidai lokacin da yake wannan jawabin, rahotanni sun bayyana cewa an kai hari a wasu garuruwa kamar Gada da kuma wasu garuruwa na gabacin Sokoto, inda nan ne yankin da ka fito. Shin ya kuka ji? Ba a ji gwamnati kamar yadda rahotanni suka bayyana ko ziyarar da ya kai a fadar gwamnatin jiha.
Ya maimaita waɗannan kalamai, amma ba a ji kamar an ɗan musanya ba. Haka gwamnonin da duk lamarin ya shafa ba a ji sun musanya ba. Shin haka na nufin kun amince, kun yarda da abin da ya faɗa kenan, kun yarda da kalaman cewa an samu nasara 100% akan sha'anin tsaro?
Alhamdulillah, Murtala, abin da bayanin da bai ba shugaban ƙasa shawara ya yi akan sha'anin tsaron Najeriya ya yi Nuhu Ribadu a Sokoto, akwai fannin da ya ɗauke shi wanda mutane ya kamata su yi ɗibi ta fannin da ya ɗauke wannan maganar. Akwai kuma wani fanni wanda su mutane suke kallo. Akwai group wanda mutane ne aka kama su, kamar irin almajiran da aka kama daga Gadar local government wanda suna da yawa, kamar irin mutanen da 'yan makarantar da aka ɗauka daga jihar Kaduna aka bulo da su har zuwa jihar Zamfara, da kuma wasu irin 'yan matan Gusau da sauransu. A alhaƙiƙanin gaskiya, shi mai ba shugaban ƙasa shawara, mu muna aiki da shi a matsayinmu na.